Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad Kadi, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora. Komawa Anwar yayi ya jingina da bishiyar a gefe guda, ya sauke idonsa kan Sam da ke sume har yanzu. A gefenta Munu ke ta zabga kuka. Gurin da suke ya shiga ƙarewa kallo. Daji ne sosai, babu alamun ko bukka bare ya sa ran ganin mutum. Wayarsa ya ɗauko da niyyar kiran waya, ba network. Daina jin sautin kukan Munu da yayi ya tabbatar masa da tayi bacci. Daɗa ƙarewa gurin kallo yayi, babu alamar wani mahaluki, hakan yasa ya ji ba zai yiwu su zauna a gurin nan ba. Hannu ya sa ya bubbuga ƙafarta. Munu ta buɗe ido, cikin muryar sa da take a hankali ya ce, "Tashi mu tafi." Kai ta jijjiga, nan ya kuma saɓar Sam suka shige dajin da Allah kaɗai ya san inda suke nufa. Alwala ta ɗauro ta yi sallah tare da yi wa yaran nata addu'ar Allah ya sauke su lafiya. Sannan ta nemi makwanci. Daga kan bedside drawer ta hango farar envelope. Sai a lokacin ta tuna da saƙon Anwar. Hannu ta sa ta buɗe. Damin kuɗaɗe suka zubo haɗe da farar takarda mai ɗauke da rubutu "They are safe with me, Goggo." Hawaye suka ciko mata ido, a fili ta furta, "Allah ya maka albarka, ya kare ku daga dukkan sharri." Tattara kuɗin ta yi ta sa a ƙasan filo ta kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ta cike da mafarkin yaranta. Gefe guda kuma Bello tun bayan tafiyar su ya gaza samun natsuwa. Gashi kuma yana ta trying wayar Bro bata shiga, ga kuma wayar Hashim da ta sa shi a tunanin ko lafiya, dan ba yacce ya saba jin sa kenan ba. Jallabiya ya zura saman boxer da vest ɗin jikinsa, ya ɗauka key ya fita. Fitowarsa ke da wuya ya hango mutum jingine jikin motar jiya. Komawa yayi da baya ya laɓe, yana iya jiyo abin da suke cewa. Kasancewar yana kusa da gate ne, tabbas ya ɗauki murya. Jikinsa banda rawa ba abin da yake. Zufa ta shiga karyo masa ko ta ina. Jin shiru ya ratsa ya sa shi leƙowa, ƙiris ya rage su yi gwara, da sauri ya ɗago kai. "Uncle." Cike da mamaki barista ya ce, "Bello, me kake yi a nan?" Baki ya buɗe ba tare da ya ce komai ba, ya shiga waswasi a ransa. Yana addu'a Allah ya sa mafarki yake. Barista ya ci gaba da cewa, "Dama na ji ƙarar mota ne, shi yasa na leƙo." Ya ƙarashe maganar idonsa a kan key ɗin hannun Bello. Sosa kai yayi, "Ina zaka je haka kake sauri?" Ya kuma watsa masa tambaya. "Uncle, ina son zuwa wurin Hashim ne." "Lafiya dai ko?" "Ina jin alamun zazzaɓi ne, zan je ya min test." Hannu ya sa saman goshinsa, "Subhanallahi, ai ko goshinka sai zufa kake. Maza ka je, Allah ya baka lafiya." "Amin," ya ce tare da faɗawa mota ya nausa titi. A gaggauce ɗan nesa da gidan ya tsaya yana maida numfashi. "Uncle, wannan zufar da zafin da ka ji a kaina na firgici ne. Ya Allah ka sa abin da nake tunani akan Uncle ba gaskiya ba ne," ya furta a fili. Kwantar da kai yayi saman sitiyari game da lumshe ido, bayan wasu sakanni ya ɗago yana kuma trying wayar Anwar. Shiru ta ƙi shiga, daidai lokacin wayar Hashim ta shigo. Haɗu a Bristol. Daga can Hashim ya ce, "Mu haɗu a Bristol Palace." Kai ya ɗaga masa kamar yana gabansa, ya yi wa motar key. "Ka tabbata abin da ka faɗa haka yake?" Cewar Hashim in a serious tone. Ɗaga kai yayi idanunsa na zub da hawaye, "Wallahil azim duk abin da na faɗa maka daidai. Doctor, yanzu haka wayar Bro A ba ta shiga. Mutumin da kai wa shaida ne, ko silent baya saka wayarsa bare ya kai ga kashe ta. Motar da yake ciki ba tracker ne?" "Akwai." "Then what are we waiting for? Mu wuce wurin Bashari." Fita suka yi da sauri.
Kai da ka gansu ka san ba a natse suke ba. Farkawa ta yi bakinta ɗauke da salati, idonta ya sauka a kan agogo. Ganin 2 saura ya sa ta yi saurin miƙewa don sauke farali. Wane irin bacci na yi haka? Ta furta a fili. Bayan ta idar da sallah ta kunna TV ta kamo tashar Sunna TV, inda suka sako wa'azin Malam Abdallah Gadon Ƙaya mai taken tarbiyyar yaranmu a Musulunci. Idonta ya kawo ruwa lokacin da yaran nata suka faɗo mata, hannu ta ɗaga sama tana addu'a, Allah kai ne gatanmu, Allah kana gani ba gazawa na yi ba, tafiyar tasu ce kaɗai mafita a gare ni. Ta shafa zuwa can ta tashi ta leƙa kicin, inda ta tarar da wata dattijuwa tsaye tana wanke kayan miya. Suka gaisa ta sanar da ita sunanta Lubabatu kuma ita ke yin girkin gidan. Nan ta zauna suna ta taɓa hira har lokacin sallar la'asar ta gabato. Bayan kwana 2, numfashi ta ja tun ƙarfi kan a hankali ta buɗe ido. Kamo hannunta Munu ta yi, "Sam, Sam, Bro A Sam," ta rinƙa ƙwala masa kira. Kasancewar dishi-dishi take gani ba za ta iya cewa ga wanda ke tsaye kanta ba. Ta ji dai muryar Munu kafin ta ga inuwar mutum biyu tsaye a kanta. Wata dattijuwar mace ta shigo ɗauke da ƙwarya a hannunta ta tsuguna gefen Sam. Tana jiƙa wani ƙaramin tsumma cikin ƙwaryar tana goga mata a fuska zuwa wuya. Faɗi take, "Kai Fillo, ba na gaya maka ba? Ai wannan saiwar da ikon Allah mutuwa ce kawai ba ta magani. Yanzu ba ga shi ba kwana 2 tana kwance, daga fara shafa mata magani yau ta tashi." Sanyin da yake sauka a jikinta ne ya sa ta wartsakewa, idonta ya buɗe garau. Munu ta fara gani wacce bakinta ya gaza rufuwa kafin ta maida idonta kan Anwar. Lokaci ɗaya suka sauke ajiyar zuciya a tare, wanda ya ja hankalin 'yan ɗakin suka shiga bin su da kallo. Saurayin da aka kira da Fillo ya ce, "Ha'a, yau tsohuwa ta zama likita." Ya shiga taka rawa da sanda. Ba su ankara ba sai ji suka yi muk tsohuwar ta maka masa sanda. Faɗi take, "Yau na ga mara kunyar Fillo." Gyaran murya ya yi game da kara hannunsa a baki. Hakan ya ja hankalinsu, bai ce da su uffam ba ya juya zuwa waje, inda ya jingina da jikin katangar bukkar. Ɗago kai ta yi tana ƙoƙarin zama, tsohuwa ta nufo ta da sauri. "Tashi a hankali, jikinka ba ƙarfi." Ɗaga kai ta yi da taimakon tsohuwar da Munu ta zauna aka jingina ta da jikin tamusasshen filon da aka naɗe saboda ya yi tudu. "Zauna kusa da ita, zauna kusa da ita, bari na je na sa mata nono." Cewar tsohuwar idonta a kan Munu ta fice. Zama Munu ta yi a bakin gadon da aka shimfiɗe da tabarma. Murmushi ta yi har ƙwalla ta ɗigo a idanunta ta ce, "Sam, sannu da jiki. Yanzu me ke damunki?" Murmushin ta mayar mata, "Bana jin komai sai nauyi da kaina ke mun." Hannu Munu ta sa ta kama kan ta tofa mata addu'a, "Sannu, sai a hankali zai sauka." Lumshe ido ta yi kan ta buɗe a kan ƙofa da take iya hango inuwar mutum a sanyaye ta furta. Kallon ƙofar Munu ta yi, "Why no, ko ɗaya, tausayin halin da kike ciki yake, ba kya ganin yacce ya fita hayyacinsa ganin kin ƙi farfaɗowa tsayin kwanaki 2?" Numfashi ta sauke, "Bana jin zan taɓa yin wannan matsayin a idon Bro A." Ta ɗan yi yaƙe kanta a ƙasa tana murza yatsunta. Ta ce, "Zan nemi afuwarka ko da ba za ka kula Samira ɗan ƙasa ba. Hakan zai sa na ji na sauke wani buɗe ma a kaina. Magana kike yi ne?" Girgiza kai tayi tana bin ɗakin da ido. "A ina muke nan?" "Ƙauyen Falalu kenan." "Hmm, ai bayan accident ɗin nan Sam doguwar suma kika yi, don ni tuni na fidda rai a kanki. Bro A ne kawai ke da hope don shi ke ta bani baki. Cewar za ki yi making that you are survivable. Ya faɗi hakan da bakinsa?" Ta ce cike da mamaki. Ɗaga kai ta yi ta matsa kusa da ita ƙasa-ƙasa ta ce, "Har hawaye na ga yana yi lokacin da kike suma fa." Ido waje Sam ta ce, "He did?" Hannu Munu ta sa ta toshe mata baki, "Shh, kar ya jiyo mu, amma duk abin da na faɗa miki da gaske nake wallahi." Murmushin gefen baki ta yi haɗe da juya idonta ta maida ƙofa, lokaci ɗaya ta haɗiye abin da take ƙoƙarin furtawa. Ganin sun yi ido huɗu da shi.
Tsaye yake bakin ƙofa, ya zura hannu cikin aljihu. Sai da ya numfasawa kafin ya tako ya zo gaban gadon. Duk ƙasa suka yi da ido don Anwar na ɗaya daga cikin abin da ke firgita su. Tun bare Sam da duk sanda ta gan shi sai punishment ɗin da ya taɓa yi mata ya faɗo mata a rai. Ya kike jin jikinki? Muryarsa ya sauka cikin kunnenta. Da sauƙi, ta yi ƙoƙarin furtawa a hankali, murya na rawa. Kai ya ɗaga, "Ɗan birni, ka zo na raka ka dutsen yin waya." Maganar Fillo ta katse shi abin da take ƙoƙarin furtawa. Ganin sun yi tsaye yake bakin ƙofa, ya zura hannu cikin aljihu. Sai da ya numfasawa kafin ya tako ya zo gaban gadon. Duk ƙasa suka yi da ido don Anwar na ɗaya daga cikin abin da ke firgita su. Tun bare Sam da duk sanda ta gan shi sai punishment ɗin da ya taɓa yi mata ya faɗo mata a rai. Ya kike jin jikinki? Muryarsa ya sauka cikin kunnenta. Da sauƙi, ta yi ƙoƙarin furtawa a hankali, murya na rawa. Kai ya ɗaga, "Ɗan birni, ka zo na raka ka dutsen yin waya." Maganar Fillo ta katse shi. Waiwayawa ya kalli inda yake daga waje, ya girgiza masa kai kan ya maida kanshi ɓangaren da suke. Sun sunkuyar da kai kamar wanda ke gaban sarki. Yar dariya yayi, "Hi, ku bani few minutes." Yayi pointing pink yatsansa. Ɗaga kai suka yi tare da bin bayan shi da ido. Suka sauke idonsu kan na juna tare da sakin murmushi mai sauti. "Za ki iya tashi?" Munu ta tambaye ta. Ɗaga kai Sam ta yi a shagwaɓe, hannu ta miƙa mata ta kama tana mai faɗin, "Zo mu je wurin tsohuwa da Fillo." Bismillah ya yi ya danna lambar, cikin ikon Allah wayar sai faman ringing take. Ba a ɗaga ba. Ƙiris ya rage ta tsinke aka ɗaga daga can Bello ya yi saurin ɗagawa a kunne. "Bro, eh? Ya Allah, bro, ina kake? Ina ka ɓoye mana shi?" Face, ina wani gari mai nisa da ba zan iya faɗa maka yanzu ba. All I want you to know is that I am perfectly fine. Ina so ka sani na barka a hannun Ubangiji. I trust no one. Jijjiga kai Bello yake, hannunsa saman baki ya danne sautin kukan da ke neman fitowa ya ci gaba da sauraron sa. Bro B, a situation ɗin da muke yanzu ina so kada ka saki jiki da kowa, ciki har da uncle, saboda wasu dalilai da na barwa kaina sani. A ƙarshe ka turo min da isasshen kuɗi yanzu ba anjima ba. Zan tafi can wani garin, na shirya mu bar ƙasar nan. Okay bro, I will do that right away. Ya su Sam? They are okay. Maza ka yi abin da na saka. Idan na yi settling zan kira ka. Hashim da ke ta kallon Bello ya fuske wayar. "Man, where the from call are you?" Ya faɗa da ƙarfi. Murmusawa yayi, "Somewhere, somewhere in the world. Ka kula da Rayya." Tsaya tukunna. I will be receive another letter from Hayden. What? They said na faɗa maka no matter how far you are taking the treasure from them, za su nemo kuma they will hunt you down. Lumshe ido yayi, Allah ya fi su doctor, sai wata rana. Bello ya amshi wayar cikin zub da hawaye ya ce, Ammi, me kake so na ce mata? Ka nemi abin faɗa mata, ina son ka. Ƙit ya katse wayar. Bello ya kalli time kan ya dubi Hashim ya ce, bari na je ma yi magana. Kan Hashim ya iya furta wani abu, tuni ya ja mota da ƙarfi ya ce, da me kake son na je gida? Ya doki bango tun ƙarfi wash ya hau yarfa hannu tare da jan tsaki. Ringing ɗin wayarsa ne ya ja hankalinsa, ya duba Rayya ce. "Baby, come and pick me at Sardauna Christian SS office." Bai jira ansar ta ba ya katse. Ai kuwa ko minti 5 bata yi ba sai ga ta. Sallama ya wa Bashari ya tafi. Hannu ta kawo za ta taɓa goshinsa, cikin ƙosawa ya ce, "Baby, sau nawa zan faɗa miki bana son yawan haɗa jikina da naki? Anya kuwa kin je Islamiyya?" Birki ta ja wanda kaɗan ya rage motar bayansu ta goge su. Ya yi saurin kai hannu ya ja su shoulder ɗin titi.
Daddagewa ta yi ta fashe da wani ubansun kuka har ta so firgita shi. Hannu ya sa ya cakuɗe sumar kanshi, a zuci ya furta, "Allah na gode maka." Facing ɗinta ya yi cikin karyayyen murya ya ce, "Baby, I'm sorry, I don't mean to hurt your feelings. Soyayyar da nake miki ne yayi yawan da ba zan iya jurar ganin kina yin wani abu ba tare da na tunatar miki ba." Yayi shiru jin ta ƙi kula sa, sai ma turo baki da tayi. Ya ci gaba da cewa, "I know my words are rash. I'm sorry, my love, insha Allah ba zan kuma ba." A shagwaɓe ta ce, "Ya wuce, amma me yasa kai kuma kake taɓa wasu matan a hospital, har da matan aure kuma?" Lips ɗin shi ya ƙarasa ya shiga tattaunawa duk gudun kar dariyar da yake ƙunshewa ta fito. A zuci cewa yake, "Yarinyar nan akwai daru." Numfashi ya sauke a hankali ya ce, "Look at me, Rayya." Maƙe kafaɗa ta yi, "Har yanzu kina fushi da ni ko, baby?" Ta girgiza kai. Ya ce, "I'm a doctor, my love, a gynecologist. Dole na yi hulɗa da mace." Cikin cool voice ya kuma cewa, "But mind you, duk hulɗar da zan yi da su is different from yours. I love you from every drop of my blood." Jikinta ya yi la'asar don ko ɗago kai ta kasa, sai fuskarta da ta mamaye da murmushi wanda ke fallasa fararen haƙoranta. Side mirror ta kalla gami da nausa motar kwalta. Shi ma sanin cewar ba za ta kula shi ba ya sa shi komawa da baya ya jingina da seat. Idonsa stick on her face, cike da tausayawa condition ɗinta tare da matsananciyar soyayyarta a gare shi. Ba don komai ba yana mata kallon tsintar dami a kala, a ganinsa ta fi ƙarfin ajinsa, me za ta yi da likita kamar sa, ta fi kalar manya. Lokacin da ta sauke shi a ƙofar gida ya leƙo ta saitin window ɗinta, "Zan shigo anjima, ki faɗa Mami zan ganta. Drive safely." Ya ƙarashe da kallon ke kaɗai nake so. Yau kam likita ya kashe bakin noisy Rayya, don har ta je gida gaza gane kanta tayi, shin wane irin so take wa Hashim ne? Kai ta cusa cikin pillow tana imagining how her life will be without the hottest doctor. Alarm na ya buga na lokacin shan maganinta, ta tashi a hankali ta ɗauki gorar ruwa da ke saman bedside drawer ta sha magani kan ta miƙe da niyyar zuwa wurin Mami don shaida mata saƙon likitan. Banki ya wuce inda ya ci sa'a ƙiris lokacin tashin su yayi, amma ganin babban kwastoma ne ya sa suka shiga bashi kyakkyawar kulawa, ganin irin maƙudan kuɗin da yake nema. Ba a ɗauki wani lokaci ba transfer tayi ya tura wa Anwar text. "Done, ina jiran call ɗinka, Allah ya tsare ka, ka kula da amana." Murmushi yayi lokacin da saƙon ya iske shi. Saukowa yayi tare da dafo kafaɗar Fillo ya ce, "Wane gari ne mafi kusa da nan?" Haɓa ya kama alamun tunani kan ya ce, "Yauwa, garin Bununu, daga nan kuma idan ka haura ruwa za ka ɓulla Minna." "Kana nufin Niger State?" "A'a, garin Nufawa dai." Numfashi ya furzar, "Za mu iya tafiya gobe da safe mu isa Niger kan la'asar." "A'a fa, saboda sai an kwan biyu cikin ruwa." Ido ya fiddo waje, "Kwana 2 babu wani alternative? Ina nufin ba wata hanyar bayan wannan?" "Eh to, akwai Mamman Mai Ice, matuƙin babbar mota ne. Idan za ku iya bin sa sai ya kai ku, amma zuwa dare ya ce zai kama hanyar Minna." Lips ɗin shi yayi nibbling kan ya ce, "Hakan za a yi, don tafiyar tamu na da tsayi, zo mu je." Zaune suka iske tsohuwa na gyara zogale tana ba su labarin ta da rayuwarsu ta da. Suka shigo, "Tsohuwa, mu za mu wuce," ya ce yana mai tsuguno a gabanta. "Ku wuce, ku wuce ku je ina, ɗan samari?" Taraf Fillo ya amshe, "Tsohuwa, mun je garin Mai Ice ne, ya ce zai sauke su a Minna, tunda a hanya suke." "Kai ɗan samari, babu inda za ku je da wannan yaron haka, jikin shi ba ƙwari." Kallon sashin da suke yayi ya ce, "Tsohuwa, insha Allah ba abin da zai same ta."
Ina so mu tafi ne gudun kada mu shafa muku kashin awaki, don na tabbata mutanen nan da ke farautar mu ba za su gaji da bibiyar mu ba har sai sun cimma burinsu. A nawa tunanin barin mu ƙasar nan ne kawai mafita, hakan zai faru ne idan mun yi katin shiga wata ƙasa. Haɗa rai ta yi idonta kan 'yan matan biyu da kwana 2 rak ta ji sun zame mata wani ɓangare na jikinta. Ta ce, "Tun da haka ne shi kenan." Ta nuna masa yatsa, "Ka yi min alƙawari duk randa kuka dawo za ku kawo min ziyara." Ƙayataccen murmushi ya saki, "Insha Allah tsohuwa, ke da zaki min zaman ɗaki ma." Ja'iri, ta furta cikin sadda kai ta shige ɗaki. Can ta fito riƙe da ƙwarya cike da damammiyar fura ta ajiye gaban su Sam. "Maza ku shanye, kar ku tafi da yunwa." Ta kalli Anwar, "Zuwa ƙarfe nawa ya ce ku same shi?" "Bayan sallar magariba." "Madalla, kafin nan kun huta ai." Hanyar Minna. Irin motar nan ce mai rufaffen baya wacce ake safarar itatuwa daga wani gari zuwa wani gari. Kasancewar hayar motar suka yi, ba komai a bayan sai bencina biyu jingine da kowane ɓangare. Motar Sam da Munu saman ɗaya, yayin da Anwar ke zaune saman wanda yake facing ɗinsu yana faman danna waya. Munu da ta jima da yin bacci jingine take da ledar kayansu, yayin da Sam ta naɗe ƙafafunta a ƙirji, fuskarta na kallon waje. Iskar Allah na kaɗa ta, tana mai bin duwatsu da bishiyu da ido tana jinjina baiwa da iko na Ubangiji. Iska ta furzar a hankali ta juyo tana mai facing Anwar. A natse ta ɗago ƙwayar idonta ta sauke a kan shi. Cikin zuciyarta tana mamakin yadda baya gajiya da latsa waya. Mayen waya, ta harari side ɗin da yake. Murmushi ta saki a hankali ta lumshe ido, sai dai tana buɗewa dai cikin hasken flash ɗin waya. "Maimaita abin da kika faɗa," ya furta in a harsh tone. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.